أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu shiga Suratul Ahzab. Suratul Ahzab sura ce wacce a madaniya ce, duk da yake akwai wasu ayoyi na Makka kaɗan daga ciki. Za ta fara mana bayani akan rundunar kafirai da suka yi ma Manzala sallallahu alaihi wasallam taron dangi, ma'ana gazwatu Handak kenan. Tana farawa kamar haka, tana da ayoyi 73. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin ƙai ga mu'minai a lahira. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tudil kafirin wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Allah ya fara da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nida'i, mai ne saba girmama shi. Dama idan ko da a nan duniya, idan misali an samu wani mutum mai girma, to inda ana son girman nan ya ɗore ga waɗanda ake son su gan shi da girma, to mai girma daga cikin al'umma shi zai fara girmama shi. To dama Allah ya turo mana annabi, wajibi ne mu ga girman shi, inda Allah ke ce mana wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ce a kare mutuncin annabi kuma a girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya kasance ubangijin shi, mahalicin shi, shi ya fara girmama shi domin mu sauran al'umma mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah zai kira manzon Allah a Qur'ani, zai ce mashi ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan rasulu. Saboda haka Allah ya ambaci sunan manzon Allah su biyar a cikin Alkur'ani. Ya kira shi da Muhammadu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su huɗu, ya kira shi da Ahmadu, shine sunan na biyar. Amma duk inda ka gani, ko dai Allah ya kira shi annabiyu ko kuma Allah ya kira shi biya nida'i, ya ayyuhan nabiyyu. To ya kira annabi ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tudil kafirina, kada ka biye makafirai, wal munafiqina, kuma kada ka biye ma munafikai ya Rasulullah. Inna Allah, shi Allah, kana aliman, ya kasance masani ne, hakiman, kuma mai hikima. Malamai ma abota tafsiri sun ce nan Allah yana da magana da manzon Allah, eh, direct da shi yake, amma wal muradu bihi ibadu, muradin inda magana ta tafi shine Allah yana nufin bayansa yake kira. Idan Allah ya ce ma annabi ittaqillah, dama annabi shi ya san Allah kuma shi yake jin tsoron Allah, kamar yadda ya saba faɗi masa habai, ana a'lamukum billah wa attaqakum bi, ni na fi ku sanin Allah kuma ni na fi ku tsoron shi.
To wannan Allah yana kiran manzo Allah cewa eh, lallai ka ƙara tsoron Allah ne ya Rasulullah, amma bayan Allah, al'ummar manzo Allah, ku ji tsoron Allah. Wala tudil kafirin, nan kada ku bi kafirai. Ai Allah ba yana nufin annabi kada ya fi kafirai ba, ai ya san annabi ba zai fi kafirai ba, ya ta kamar yadda sauran annaba ba wanda ya kauce ma umarnin Allah, ba wanda ya bi kafirai. Wal munafiqina, kuma ya Rasulullahi kada ka bi munafikai. Ai Allah yana nufin ya ku muminai, kada ku bi munafikai, kada ku biye musu. Inna Allah, shi Allah subhanahu wataala, kana aliman, ya san kai ya Rasulullah ba za ka bi kafirai da munafikai ba. Hakiman, kuma Allah mai hikima ne, ya san ba za ka bi kafirai da munafukai ba, kuma shi ne mafi kyawun hukunci, shi ya hukunta ka ya Rasulullah. Na'am.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. واتبع يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كبي ما يوحى إليك من ربك، abin da aka yi maka wahayi daga wurin Ubangijinka. Inna Allah, ka sani cewa shi Allah, kana bima ta'maluna khabira, ya kasance mai ba da labari ne, masani ne ga abin da kuke aikatawa. To kuma ƙarshen wannan aya ta nuna mana cewa da mu ake nufi. Annabi abin da aka mai wahayi daga Ubangiji shi, dama Allah ya san shi yake bi, ba zai kauce ba. Amma mu Allah yake kira. Lallai mu abin da aka yi ma annabi wahayi gare shi daga Ubangijinsa. Sai Allah ya ce mana mu sani, inna Allah, Allah ya kasance, kana ya kasance bima ta'maluna khabira, mai ba da labari ne game da abin da kuke aikata. Kaga inda da annabi ake shi kadai, Allah cewa zai yi inna Allah bi kana bima ta'malu, kai kenan abin da kake aikatawa Allah zai ba da labarin shi. To ashe mu Allah yake nufi, Allah ya kasance mai ba da labari ne game da abin da muke aikatawa. Na'am.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وتوكل على الله، كدوغر الله يا رسول الله. وكفى بالله وكيلا، الله يا إسا أبن دوغر. Farkon zaman manzala Madina, Ansar sai suka ce ka su fa ba su yadda da kafiran Makka ba. Yanda suka yi ƙungiya suka turo a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya koma Madina, to kada su turo wasu miyagun kuma sun laɓaɓo, kowa yana bacci, manzon Allah yana bacci, sun san ya zo Madina, sun laɓaɓo su halaka shi. Daga nan sai aka ringa shifting na dakaru, wasu su kwana yau, wasu su kwana gobe, wasu su kwana jibi. An yi kwana 3 sai ga wahayi. Allah subhanahu wataala yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama fasayakfikahum Allah, ai Allah ya isan maka gare su, ba wanda zai iya maka wani. Kuma wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila, ka dogara ga Allah, Allah madaukakin sarki ya isa abun dogaro. Da annabi ya fito, saboda ka yi ce ma sahabbai, daga yau kada wanda ya ƙara tsayawa gane shi da daddare, Allah Maɗaukakin sarki shi ne mai gane shi. Saboda haka daga nan sai aka daina sa 'yan tsaro, mala'iku a cikin umarnin Allah suka kasance su ke kewaye da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم. ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
نعم، ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Kamar yadda muka fara karatu a jiya, akwai wani mutum a Makka wanda ake cewa Abu Jamil, yana daga cikin masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgili. Yana cewa mutanen Makka, shi idan manzon Allah yana da zuciya ɗaya, shi zuciya biyu ce a cikin ƙirjin shi. Saboda haka shi abubuwan da zuciyar shi take riƙewa ya fi abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai zuciya ɗaya yake riƙewa. Sai ya izgilancin shi, ya yi surutun shi, a yi dariya ya tafi. Sai suna kiran shi Zulƙalbaini, mai zuciya guda biyu. To lokacin da aka ci yaƙin Badar da shi, bayan an kashe mutum 70, an kama mutum 70, sauran su ruga, yana daga cikin wanda suka ranta a nakare suka ruga. Da aka je wani waje ana tsammanin an tsere ba mutanen manzala sallallahu alaihi wasallam, yana gudu, takalmin shi ɗaya a hannu kuma takalmin ɗaya a kafa. Sai yana nuna na hannun yana cewa, dan Allah ba ga takalmi na ba, ba ga ɗayan takalmi na ba. Za ka ce ɗayan takalmin ka ba ga na gaban ka ba, ga kuma ɗaya na hannun ka. Ya ce wallahi, to wallahi na manta ne, na ruɗe. Za ka ce to kai mai zuciya biyu, ka kasa gane ma takalmin ka ɗaya yana gaban ka, sai ka ce kana da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ashe ƙarya ma kake yi, zuciya ka dace kanga. Allah subhanahu wataala ya tona mashi asiri kenan. Daga nan suka daina ce mashi mai zulƙalbai ne. To a nan Allah yana faɗi ne, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Lallai Allah bai samu wani mutum zuciya biyu ba a cikin ƙirjin shi. Saboda haka Abu Jamilin ƙarya yake kenan. Wa ma ja'ala azwajukum allati tuzahiruna minhunna ummahatukum. Kuma Allah madaukin sarki ya faɗa saboda zamanin jahiliya kafin zuwan manzo Allah akwai wani abu, idan mace ta ɓata ma namiji rai zai iya sakinta sau 1000, sai ce ya sake ta. Idan ta yi jini ɗaya, ta yi jini na biyu, kafin ta yi jini na uku ta gama idda kenan, sai ce ya maida ta, sai a maida mai gida. Ta ƙara ɓata mai rai sai ce ya sake ta. To daga nan kuma sai suka ringa yin wata al'ada, ai wallahi in na kusance ki na kusanci uwata. Kaga sun haramta ma kansu kenan, matansu kenan. In na taɓa hannunki na taɓa hannun uwata. Abinda suke ni ba su sake su ba, dan sun ga ana neman idan sakin ya wuce na misali a haramta aure. To sai mutum ya ce mata in ya taɓa ta ya taɓa uwarshi, in na taɓa hannunki ya taɓa hannun uwarshi. To amma tana nan zaune, kaga zai ƙyale ta nan kamar sakakka ko ratayayya, bai kusanta ta, bai mu'amala aure da ita. To daga nan akwai wani sahabi wanda ya taɓa yin wannan a Madina, sai ya ce wa matar shi in ya kusance ta to ya kusanci mahaifiyar shi. Matar nan ta zo ta kawo ƙara gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lallai ga abin da mijinta ya faɗa. An yi wannan abin a jahiliya, kuma a musulunci ma haka za a yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ta zauna sai Allah ya kawo hukunci. Allah ce to ai wa ma ja'ala azwajukum allati tuzahiruna minhunna ummahatukum. Wannan matan naku da kuke zihari da su, wannan maganan da kuke yi maganar banza ce, ba su zamo iyayenku ba tukunna.
Kuma har abada matarka ba za ta taɓa zama uwarka ba. Amma sai Allah ce wannan matar kada ta koma gidan mijin, kada kuma ya kusance ta, sai ya yi ɗaya daga cikin abu uku: ko dai azumin kwana 60, ko ya ciyar da miskinai 60, ko ya ‘yanta kuyanga. Ci da miskini 60, ko azumi 60, ko kuma ‘yanta kuyanga. Kaga mutum daga nan zai ƙara? Ai ba zai ƙara ba. Na menene Allah ya halatta ma mata, bakinka zai haramta ma mata? Ka danganta mahaifiyarka da matarka. To daga nan Allah subhanahu wata'ala ya yi mashi hukunci, kuma aka ce bai da abin ciyarwar, sai da aka taimaka mashi ya ciyar. Daga nan kuma ba a ƙara abin da aka yi. To Allah ce ko da kun yi wannan maganar, maganar banza ce. Ku dawo da matarku da ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda uku: ‘yanta kuyanga, ko ciyar da miskini 60, ko azumin kwana 60. To kaga daga nan tun da an sa doka, ba a ƙara yi ba. Kuma ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum. Kuma Allah daga nan ya hana tabanni. Da mutum in yana da yaransa ko bawansa yana kyautata mashi, zai fito gaban jama'a ya ce jama'a su yi shaida, daga yau wa da ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje ni. Kuma ya zauna haka. To wata rana yayan Sayyidatuna Khadija ya je Sham, sai ya samu wani bawa, sai ya so bawa na sunan shi Zaidu bin Harisa. Zaidu bin Harisa ya taho ne zai je wani gari, ba yaki aka yi ba, wasu suka kama shi suka buga mai kunkumi, suka je suka sai da shi a Sham. Wan Sayyidatuna Khadija sai ya suwo shi, yana zuwa sai ya zo daidai da za a ɗaura ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam auren Sayyidina Khadija. Sai ce to ga bawa nan na siyo maki, kin ga idan kika yi aure sai ya ringa maki hidima a gidan mijinki. Ta ce to. Bayan an ɗaura mata aure da manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce to ni kuma na baka wannan bawa. Wannan kafin annabci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce to ni fa ba na bautar da mutum, in kin bani shi to yan tashi zai. Ta ce to ai ni ne dama ka yadda ka ga dama ka yi da shi. Annabi ya zaunar da Zaidu, ya ce Zaidu, in ka ga dama ka tafi garin, in za ka iya gane garin, in kuma za ka zauna a wurina ka zauna, amma kai daga yau ba bawa ba ne, kai ɗa ne, na ‘yanta ka. Ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ga kyawun hali, ya ga kyawun ɗabi'u, ya ga soyayya, ya ga ƙauna, ya ga karamci. Iyayen shi suna ta neman shi, ana ta ba da cigiya, mai kama kaza, mai kama kaza. Wani ya zo Madina ya gan shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je Sham sai ce na ga ɗanku, amma yana gidan wani mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da'awar annabta cewa shi annabi. Lokacin kun ga har Zaidu ya yi shekara sama da 15 wajen manzon Allah kenan, tunda lokacin da aka yi aure annabi yana shekara 25, shekara 15 kuma aka bashi annabta ya fara kira. To daga nan sai suka ɗauko maƙudan kuɗi, sai suka nufo garin Makka. Lallai sun zo ne su fanshi ɗansu. Wallahi ɗansu ba bawa ba ne, zai je wani gari ne, wasu suka yaudare shi, suka kama shi, suka buga mai kukumi, suka je Sham suka sai da shi. Sani bai ce ai ba matsala, mu a wurin mu ba bauta yake ba, ku tambaye shi, shi ba bawa bai, an kawo mana shi a bawa, amma mu mun yanta shi. Amma ga yana ku je ku shawarce shi, idan ya yarda ya bi ku, to ku tahi da shi da kuɗinku, ba za mu anshi kuɗinku ba. Amma kuma idan ya yarda zai zauna da mu, annabi ce ni kuma ba zan wufantar, ba zan taɓar da wanda ya zaɓe ni.
Annabi ya ce, Zaidu, ga babanka da ‘yan uwan shi guda biyu, bafanninka kenan, ga abin da ya kawo su, ka je ku yi shawara, in za ka bi su to ma sana. Suka je suka kaɗa shi ta bakin Hausawa, dambu ya taliya. Ya ce a shi ba wallahi ba zai zaɓe su akan annabi ba. Wai yanzu kai Zaidu ka zaɓi bauta akan zama ƴanci, zama wurin iyayenka? Ya ce ai na samu wanda ya fi ku ne, wallahi ba zan bar annabin Allah in bi ku ba. Suka yi suka yi, ya ce wallahi ba zai je ba. Suka dawo suka ce mashi, to kai wani manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, dan mu ya zaɓe ka, gashi nan bumban muka ci. Annabi yayi murna, yayi murna, ya ji daɗi. Ya kama hannun Zaidu ya je bakin Ka'aba, ya ce ya ma'ashara Quraish, ishhadu anna Zaidan ibni arisuhu wa yarisuni. Ya ku jama'a Qurayshawa, ku shaida daga yau Zaidu ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje. Daga na aka daina ce mai Zaidu bin Harisa, aka dinga ce mashi Zaidu bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Zaidu bayan an koma Madina ya ga wata mata, Zainabu bintu Jahshin, ‘yar uwa ce, ‘yar babban manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, suna da dangantaka da annabi wurin mahaifiyarta. Sai ce yana santa. Sai annabi ya ce to ba komai, zai je ya neman mai aurenta. Ya je wajen mahaifiyarta da mahaifinta, ya ce ɗan shi Zaidu ya ga ‘yarku yana so, saboda haka ku ba ni ita in aura mashi. Kun san Laraba da kyamar bauta, duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ɗan shi ne kuma ba bauta yake yi ba, amma da tunda ya taɓa zama kangin bautan nan, su ba su yarda ba. Saboda haka Zainabu ta yi tsallacen ta ce ka ta gaskiya ba za ta auri bawa ba. Su kuma ƴan uwanta, ƴan uwan uban shi a ubanta, sai suka ce mu ya Rasulullahi muna ganin cewa kai za ka zo ka auri wannan yarinyar, ai kai ne mace miji, amma ƴan uwarka ce, amma ka ba ta bawa. Annabi Rahama bai ji daɗi ba, annabi ya koma. Bayan ya koma sai ga aya daga al'arshin Allah. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewa a gaya ma Zainabu da innata da babanta da danginta duka, a gaya ma mu'minan duniya gaba ɗaya. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Abin da Allah ke cewa bai yiwuwa ga mutum mumini namiji, ubanta kenan ko, da mumina mace ita da mahaifiyarta da dangin su maza da mata, bai yiwuwa ga mumini namiji da mumina mace, idza qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka yanke hukunci akan al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, a ce wa'annan mutane suna da wani zaɓi a cikin al'amuransu. Wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzansa, haƙiƙa ya ɓata ɓata mai nisa. Ina son wannan aya ta fuskantar da ku waye annabi Muhammad. Ba Allah ya ce mai je nemi auren Zainab binti Jahsh ba. A'a, shi ne ya ga dama tun da Zaidu ya ce yana so ya je da kanshi. To tun da ko ya je magana, waye magana kenan? Allah. Tun da ya zo neman auren, waye zo neman auren kenan? Allah. To ya za a yi Allah ya zo neman auren yanku ku ce ba za ku bada ba? To duk wanda ya ce bai bada ba, to ya bata. Kaga dai Allah ya kira su muminai, amma kuma ya gindaya musu me? Ya gindaya musu bata.
Ai daga nan Zainab ta ce ai ita shikenan, ba matsala, ta bi, tunda Allah ya yi wannan magana ta bi. Uba ya ce astaghfirullah, duk ƴan uwa suka yi istighfari. Annabi ya roƙa masa gafara wurin Allah, an ba da Zaidu, an ba da Zainabu ga Zaidu. Aka daura aure, aka ce zama ba daɗi. Me ya kawo rashin daɗin zama? Saboda tun farko ta ce ba ta so, kuma zuciyarta dai ta kasa dai yarda dai da wannan soyayya. Kuma amma bata guje shi ba, bata fi kwanan aure da shi ba, amma dai kusan kullum sai ya kawo manzon Allah ƙara. Ya Rasulullahi, ba na jin daɗin wannan zama, ni dai zan saki Zainab. Annabi a'a, annabi ce a'a, amsik zaujaka, kama matarka, yi haƙuri, daga matarka kaka sake ta. Wannan har dai ta kai kuri. Rannan dai Zaidu bai zo ya nemi shawara annabi, yana zuwa sai ce ya Rasulullahi, ayi mun haƙuri, ayi mun afuwa, na saki dai Zainab. Annabi ya shiru ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama cikin haƙurin da annabi yake ba Zaidu, Allah ya aiko ma annabi ɗan saƙo Jibrilu ya gaya mai wannan fa mata ba wa matan Zaidu ba ce, matarka ce, Zaidu zai sake ta ka aura. Shi yasa da ya zo ya ce ya sake ta, annabin rama bai ce mai nata ba, inda ya ce ya maida ta, zai maida ta ko ba zai maida ta ba? Sai annabi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ta gama idda sai aka aiko Jibrilu cewa annabi ya je ya nemi aurenta. Annabi sai abin ya mai nauyi, bayan shi ya saki mata kuma ya aura. Annabi ba ya ƙi umarnin Allah ba ne, amma abin ya mai nauyi, bai je neman auren ba, yana jiran tun da Allah ya san abin ya mai nauyi, Allah ya canza hukuncin shi. Matan annabi suna ganin manzala cikin damuwa, wai me yasa ne ce? Wai kun ji Aisha, wai Allah ne ya aiko wai in je in auri Zainab, ni abin da ya min da su kuma dama mata ba su san me ba su san kishi, ai saka musu hutu. Ai ham, ai wallahi ya Rasulullahi, kada kai wannan, ka rabu da, ka ce ma Allah ya canza ma, ka rabu da ita, ai sai a ta cewa ka auri matar ɗanka. Sai Allah ya aiko Jibril, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtagi mardata azwaji. Ya haba ya Rasulullah, Allah yana lallasa shi, saboda me zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ma kawai saboda jin daɗin matanka, dan ka faɗanta musu ya Rasulullah? Bai dai je ba, yana jiran dai Allah ya kalli zuciyar shi ya canza mashi. Can kawai ya ga wani sabon sabon aikin, walamma qada zaidun minha wataran ko zawwajnaka. To ba ma ka ce ba, bayan Zaidu ya gama zama tare da Zainabu, to mun ɗaura ma aure ma daga ita da ita, ba waliyi ba sadaki, kawai daga can al'arshi. To an gama, kaga yanzu dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi je ya bi ko matar shi ya kai ta gida. To Allah ya aiko ya ɗaura auren daga al'arshi, sadaki in an je lahira zai bata aljanna. Allah akwai ta gomashin da ya aje mata, wannan sadakin ki ne na manzon Allah da muka ɗaura maki aure. To duk da haka ne mata ba su fasa abin nan ba, surutai, ka auri matar ɗanka. Munafukai a Madina suna ba kuma saboda Allah mutum kuma ya auri ma, ai ko mu ba mu irin wannan. To Allah subhanahu wataala sai ya aiko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabi. Daga yau na kashe maganar Zaidu dan Muhammadu. Muhammadu ba uban kowa ba ne cikin, walakin rasulullah, manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabi. Allah ce ud'u da bayan ku kira su da sunan iyayensu. Zaidu bin Harisata. Daga yau an kashe Zaidu bin Muhammad.
Daga nan muminai suka sallama, matan annabin rahama suka sallama. To ita kuma wannan ayar, ida na wannan ayar, bayan Allah ya hana, ya katange kada a ƙara matarka ka ce in ka kwanta da ita ka kwanta da mahaifiyarka, in ka taɓa hannun matarka ka taɓa hannun mahaifiyarka, kada ka. To nan kuma Allah yana so ya hana tabannin ne gaba ɗaya ma, tunda ya rubuta tabannin manzo Allah, bare ya rubuta tabannin kowa. Saboda haka ni ba zan ɗauki almajirin gidana ba in ce ɗana ne, ya gaje ni in gaje shi. Kai ma haka. Allah ya hana gaba ɗaya, aka daina tabannin. Shine nan Allah yake cewa wa ma ja'ala adiyakum abna'akum ko zalikum qawlukum bi afwahikum. Kuma daga yau Allah ya hana ku riƙi ƴaƴan wasu ku ringa ce musu ƴaƴanku. Zalikum qawlukum bi, wannan maganganun ku ne da bakunan ku. Allah ya hana, yanzu ya rushe. Amma abin da annabi ce Allah bai hana ba, kana iya ganin yaro ƙarami ka ce mai ɗana da sunan ka mutunta yara, amma ba ɗanka ba, ba za ka taɓa ɗaukar shi ɗanka ba. Kuma ba hana yaro ya kalli babban mutum ya ce mai baba ba, baba na, dan yana ganin ya haife shi. Ka ce ma yaro ɗana dan kana ganin ka haife shi, wannan magana ce wacce za ka yi ta nan kuma ta ne a batta a nan wurin, wannan ne ba haramta ba. Amma a ɗauke ta dimin da'iman, ɗanka ne za ka gaje shi, zai gaje ka, bai fito ta tsatsanka ba, ba kai ka auri uwar shi ta haife shi ba, to daga nan Allah maɗaukin sarki ya hana. Ce wallahu yaqulu al-haq, ku sani Allah yana faɗin gaskiya ne, wa huwa yahdi sabil, kuma shi ke shiryawa zuwa ga hanya ko tafarki madaidaici. Zainab bintu Jahshin ta fuskanci ƙalubale daga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyara da sauransu, amma ita ta zauna da kowace lafiya. To suna mata gori cewa ai sai da Zaidu ya aure ta, Allah ma ya matsa bayan annabi ya maƙi ya da ya aure ta, sannan Allah ya auro aka ma annabi karfa karfa aka aura mai ita. Sai abin bai mata daɗi, ta gaya maza Allah, sai ya ce to duk wacce ta gaya maki haka, ki ce aki gode Allah, ke dai Allah ya ɗaura aurenki daga sama. Su oya da oya hukuma iyayen suka ɗaura musu aure. Wannan ansa ta yi, ansa ta yi kawai, ta yi daidai. Aisha tana kuri, ita ma an ɗauro aurenta daga sama. Daga nan ita ma Zainab bint Jahshin ta ringa ɗaga riga. To inda ya ɗauro auren mace daga sama al'arshi, mu ma daga al'arshi aka ɗauro auren mu. Saboda ka ita wata amma ba ta sadaki, amma mu sadakin mu ma sai an je aljanna. To ko gidan maza Allah fa an ɗan taɓa kishi, amma ba na hauka ba. Daga nan in an ce maki ai mu iyayenmu manyan sahabban annabi ne, ki ce to ai ba kai daraja ta ba, ni fa tsatsan annabawa ce. Ki ce masu ke jika Annabi Haruna ne dan uwan Musa, domin dangananta yana danganewa da Haruna Musa. To duk dai matsalar kike diyar sahabi ba ki kai daraja Abubakar ba. Kowane sahabi ne babanki bai kai daraja Abubakar ba. To shi kuma Abubakar me ya ce annabi ya ce ga shi? Abubakar khairun nasi illa an yakuna nabiyyan. Abubakar shine fiye dukkan mutane, mutanen duniya, in dai mutumin ba annabi ba ne. To ke ki ce ke ɗan annabi ce, ai Abubakar bai fi Haruna ba. To daga nan sai aka sallama ma Zainabu, ita ma dai ta shigo tsada ko annabi mijinki annabi miji ne, babanki sahabin annabi, babana annabin Allah. To daga nan sai kaka. To da kusan dama shi kishi in an buga an buga aka ga an zamo ɗaya, to daga nan sai a yi Sai a sallama. Na'am.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما. To daga nan Allah ya kashe tabani da kowa. Ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunayensu, wani dan wani, ko ba gama Aminu Kabiru, Bature da Fa'i, Lawal Abdullahi, Garba Lawal, kawai ku kira su da iyayensu. Kada kawai ku zo ku ce ai wani Zaid bin Muhammad an kashe, ko wani dan wani. Daga yau in ji Allah an kashe. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, wannan shine mafi adalci a wurin Allah. Fa lam ta'lamu abahum, idan bayan ku ne ko yaran ku ne ba ku san iyayensu ba, fa yuhanukum fi din, kawai ɗan uwanku ne a cikin addini. Al-muslimu aw al-muslim, kawai ya akhi, oh ya akhi, ya dan uwana, ce mai dan uwanka, kawai cewa dan uwanka ne, amma ba abin nan ba. Kuma su zamanto cewa kun zama majibinta al'amarinsu, wannan babu laifi. Kuma zamanto suna bauta a ƙarƙashin ku ko suna muku baranci, babu laifi. Walaysa alaikum junahun, babu laifi gare ku fi ma akhtatum bi, akan in kun faɗi wannan akan kuskure, Allah ya yafe. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, amma daga yau abin da kuka yi da gangan wanda zuciyarku ta raya muku da gangan Allah ya hana kuka yi, to a nan kun yi laifi ma Allah. Wa kana Allah, shi ma aka Allah yake ya kasance gafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, kuma Allah mai yawan jin ne. To sai aka daina. Zaidu, duk girman sahabi, duk girman sahabi, annabi bai faɗi sunan shi a Alƙur'ani. Duk girman ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isar su a wurin Allah, Allah bai kira sunan ɗaya daga cikin ƴaƴansu ƙarara, sai dai a faɗi lamiri ka gane da wani ake. Ko kamar sai na Abubakar, in ka ce thaniya sunaini idh huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saniya sunaini, na biyun na biyu, wanda yake tare da na biyu, na biyu wanda yake tare da na ɗaya kenan. Iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokinsa, shi annabi yake ce ma abokinsa waye? Abubakar. La tahzan, kakka damu, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Lokacin suna gare saurin a Qurayshawa sun zo neman su, yake cewa ga kafa su suna ciki, ga kafa su suna gani. Yana Abubakar cewa la da ɗaya zai leƙo da ya gamu. Sai annabi ya ce mishi, wa ma adraka bi isnainin ladhi salisukum Allah, me ya sanar da kai ga mutum biyu wanda na ukun su shine Allah? Ana cikin kogo kenan. Wannan magana annabi, kaka damu, me zaka ce game da mutum biyu wanda na ukun su shine Allah? Allah na tare da mu, kaka damu. Sai ya samu nutsuwa. To shine Allah ke ba mu labarin wannan maganar. Na biyun na biyu lokacin da suka cikin kogo, wa kenan? Amma babu suna shi Alkurani, sai dai lamirin suna cewa an san shi ake nufi. Amma Zaidu ne kadai ko sai da tuna Fadima, sai Allah ya sa mata sabon suna. Da aka zagi manzon Allah, aka mai maganar banza, da Allah ya tashi rama mai, Sai ce inna a'tainaka al-kautsar, mun baka al-kautsara. Al-kautsar sai da tuna Fatima alaihi salam. An ce ma kai mai yankakken baya ne, baka da ɗa namiji mai gadon ka, to ai mun baka Fatima, za ta haifan maka zuriya, zuriyarka kuma ba za a yi tashin duniya ba sai ya kasance ba ahlul baitin annabi ɗaya a bayan ƙasa. Babu ahlul baitin annabi ɗaya a bayan ƙasa. Kaga zuriyar annabi sai ta dangane dawa da tashin kiyama ke. To Allah madaukakin sarki daga nan ya hana tabanni. To ba ma a wannan tabanni ya fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi sharifi. Annabi yana cewa duk wanda ya shiga gidana ba da izini na ba, ya tanadan ma kanshi mazauni a gidan wuta. Abinda annabi yake nufi, tunda Allah ya hana waccan tabannin, kai ma kaka ce annabi babanka ne, ka ce ai kai sharifi ne, jinin annabi Muhammadu, amma kuma ƙarya kake, kai ba sharifi ba ne. Ka je kana faɗa haka, to kai ma ɗan wuta ne ke. Ka ce kai ɗan wane ne kawai, kada ka ɗauko baban da ba naka ba ko kakan da ba naka ba ka dangana ma kanka shi. Allah ya hana, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka in kai ba sharifi ba ne, ka ce kai sharifi ne, kana da to kana ka tanaji zaman ka a wurin wuta. Shi yasa da yawa iyaye suke ban ma ƴaƴansu sarsalarsu. Za ka gani wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan Hassan ɗan manzan Allah, ɗan Hassan kai ɗan Fadima, Fadima ƴar manzan Allah. Ko a kira ka ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan Husaini ɗan Fadima, Fadima ne ƴar manzan Allah. Ko da ke mace ce, za ki iya cewa ke wanci, idan ta wurin uwa kika fito, ki ce ‘yar wance sharifiya, babanta innaki sharifi ne, ki ce ‘yar wani, sai ki bi sassala har Hassan zuwa Fatima ko har Husaini zuwa Fatima. To wannan shine mafi adalci a wurin Allah. Idan mutum ba uban shi ba, ka ɗauki mutum mai daraja ka ce ubanka ne, ko ka ɗauki mutum mai daraja ka ce kakanka ne, ballantana mai daraja mai sa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ka kai kanka wuta. Allah ya kiyashe mu na.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabiyu, kun ga dama na ce muku Allah ya kira annabiyu da annabi da annabiyu annabiyu wuri 10 alkurani, ya kira shi da a wuri 40 da wani abu alkurani, 43 ne ko da bakwai. Ya ayyuhan nabiyu an kira shi so 13 a cikin alkurani. To nan da annabi Allah yake, annabiyu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aula bil mu'minina min anfusihim, shine mafi cancanta girmamawa, shine mafi cancanta mutuntawa, shine mafi cancanta daratawa, min anfusihim, daga kawunansu. Ka gane kai mumini, annabi ya fi ka daraja, ka girmama annabi, ka mutunta shi, ka darata shi, sannan ka zama mumini. Ka kare mutuncin annabi da komai a taranka.
Wannan sannan za ka zama mumini. Wannan ba annabi aula bil musulmi na ba ne, an wuce mukamin musulunci nan, mukamin imani ake. Kana so ka zama cikakken mumini, to ka fifita annabi da san annabi da mutunta shi da darata shi da karamta shi da mutunta abin da ya shafi annabi, ko da hular manzon Allah ce. Shi yasa a ka'ida na mutunta na girmama annabi, idan ka kalli rigar manzon Allah, har yanzu akwai rigunan manzon Allah a Turkiya, kuma yana daga darajar annabi da isarsa kamar yadda ya sa su. Ga sunan a gilashi, sauran kayan tarihi duk sun yi ƙura, amma banda rigar manzon Allah, banda takalminsa, banda takobinsa, banda sandarsa. Dan ka gane annabi annabi ne. To idan ka kalli maɓallin rigar annabi ka ce ya yi datti, to a kama ka a kashe ka, ko ka ce ka tuba, a'a, ai da wasa kake. Kai maɓallin annabin ne ka ce ya yi datti? A'a, wallahi ko ya ƙuri wasa nake. Sai a koma cikin aya, abillahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tasazi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Shin da Allah ne, da annabin ne, da ayoyin Allah ne kuke wasa kuna wani? A ba za a amshi uzurinku ba, kun kafirce bayan kun imani. Saboda haka yanzu ka zagi annabi, ka gaya ma annabi mutumin banza, ka gaya ma annabi maganar banza, ka zama mutumin banza. Daga nan a kama ka a kai ka wurin hukunci. A wallahi da wasa nake. A to kuma an gama, ka dai faɗi abin da muke so, ikirari an dai faɗa, eh na faɗi amma da wasa nake, ku je ku fille mai kai. Bil mu'minina min anfusihim. Saboda haka shi yasa duk bala'in da kuka yana samun mu a Najeriya nan, wallahi taɓa daraja annabi. Sai dai mai haƙuri. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina wacce idan ta taso, azzalumai waɗanda suka yi zalunci suka jawo ta, ba su kaɗai za ta shafa ba, amma da wanda ba ruwan shi. Ka ce iyayen annabi suna wuta, ka ce Allah ba zai turo bala'i Najeriya. Ka ce kai a aƙida ka iyayen annabi kafirai ne, ka ce Allah Maɗaukakin sarki ba zai dirka ka Najeriya da bala'i ba. Ga maganganu nan game da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba su maimaito, maimaita sako ma mai sako ne. Saboda haka sai dai mu haƙuri, kuma Allah kada ka riƙe mu game da abin da wawayen cikin mu suka yi me suka aikata. Mu dai Allah ba ruwan mu, Allah mun tuba. Saboda haka kuma Allah ya ci gaba da cewa wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, iyayenku ne, tun daga sahabbai har zuwa. Saboda haka daga nan aka haramta mutum ma ya ga matar annabi ya haɗiye mata yawo, ya ce in ba annabi zai auri wanci. To sai dai ka auri uwarka da ta haife ka. In za ka auri uwarka da ta haife ka, to za ka auri matar annabi sallallahu alaihi wasallam. Da uwar ta haife ka da matar annabi mazaunin su guda, haram. To kun ga wannan ya nuna ma mutane annabi ba kamar kowa yake ba. Matan annabi sun ce bayan wafatan annabi, wallahi su har cewa suke wai annabi ya mutu ko? To ai yana kewayowa ɗakin mu muna ganin shi, ba a mafarki ba, muna gaisawa da shi kuma. To dan ka gane fa kowa yayi ba mutuwa yayi irin taka da tawa ba. Kai in ka mutu za a iya auren matarka, ni ma in na mutu za ka iya auren matata, amma ban da wa, saboda ni mutuwa ne, kai ma mutuwa kai zuriya. Ina iya auren matarka in ta mutu, kana iya auren matata in ta mutu, amma ban da wa, ban da matar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ulul arhami ba'dhum awla ba'd. Sannan kuma Wa'inda ma'abota zumunci, ma'ana wa'inda suka kwanta ciki guda, ma'ana aka haife su ‘yan uwa, sashinsu sun kasance majibinta al'amarin shashi, fi kitabillah, ga shi nan rubuce a Alƙur'ani, littafin Allah. Minal mu'minina wal muhajirin, da kuma muminai da muhajirai. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan komawa Madina, bayan muhajirai an samu sun yi yawa, kuma suna baro garinsu ba dukiya ba komai, Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin Ansar da muhajirai. Wannan ɗan uwanka ne, ya zama ɗan uwanka da jini. Minal mu'minina wal muhajirin. Annabi ya haɗa wannan ‘yan uwantaka har aljanna. Annabi ya gama haɗa ‘yan uwantakan gaba ɗaya, sai ya rage saura Sayyidina Ali. Shi bai samu ɗan uwa ba. Shi ne ya zo daga baya. Annabi ya ce, to ni kaga na zama ɗan Madina, kai ne muhajiri. Saboda ka zo kai ne ɗan uwana, ni ne ɗan uwanka. Dama ai ‘yan uwan juna ne. Saboda haka wannan ‘yan uwantaka ta haɗu. Ko da ana nufin ko da ba ku fito tsatso ɗaya ba, uba ɗaya ba, ko da ba ku fito uwa ɗaya ba, ko da ba ku fito uwa ɗaya uba ɗaya ba. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai ku ringa yi ma wa'annan majibinta al'amuranku ayyukan alheri, ku ringa taimakon su, kuna ce da su, kuna ba su abin da ba su da shi. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya kasance rubutacce ne ko a rubutawa ne a cikin alƙawarin Allah, ma'ana a cikin littafin Allah. Saboda haka yadda Annabi ya hukunta, Allah ya yarda da wannan hukunci. Na'am.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Allah madaukakin sarki, tun ana alamul arwah, Allah ya zaɓi annabawa, ya zaɓi ‘ya'yan annabawa, ya zaɓi jikokin annabawa. Wani zai fito tsatson wani, wani zai fito tsatson wani. To Allah subhanahu wata'ala ya yi wani alƙawari, ya tara annabawan nan 124,000. Duk ga su nan zaune, sai Allah ya tado annabi shi kaɗai tsaye. Sai ya ce masu, ku na zaɓe ku annabawa, a cikinku ga mursalai nan 313. Idan na tura ku duniya, ku annabawa ne kawai, ku kuma waɗannan manzanni ne, annabawa ne. Amma ga annabi na nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan na tura ku duniya, kuna kan annabcinku, kuna kan manzancinku, wannan shine zan turo annabin ƙarshe. A lokacin kowa bai san yaushe za a aiko shi ba. Saboda haka kai ne second to the last, na biyun ƙarshe, wanda idan kana ƙaddamar da annabcinka, annabi zai zo ya same ka. To ko ma wa ya samu daga cikinku, za ka aje annabcinka, ka bi shi, ka zama sahabin shi, ka taimake shi? Kun yi alkawari? Suka ce sun yi alkawari. Allah ka shaida mun yi alkawari. Idan annabin nan naka ya zo, za mu aje annabcin nan, za mu yi mashi biyayya, za mu bi shi, kuma za mu taimake shi. Allah ce ku shaida, ni ma ina daga cikin ku masu shaida, na shaida. Su 313 manzanni kenan da sauran annabawa. Shi ne Allah ke ba mu labari, wa idh akhadna mithaqan nabiyina lamma atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi summa latansurunna.
A aqrartum? Qalu aqrarna wa aqastum ala dhalikum isri? Qala fashhadu inni ma'akum min ash-shahidin. An ɗaure su da kenan da alƙawari. Bayan wancan alƙawarin na umuman, sai Allah ya na hasatan zai zaɓo manyan annabawa kenan. Minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Sai Allah ya tado waɗannan guda guda biyar ɗin da manzon Allah cikin su. Shi ne Allah ke ba mu labari. Na ƙara yin wani alƙawarin da mutum huɗu kuma. Allah ke cewa wa iza kasana mithaqan nabiyina, yayin da muka riki alƙawarin annabawa, minka, daga gare ka ya Rasulullah, ga ka tsaye za su yi alƙawari, wa min Nuhi, muka riki alƙawari daga annabi Nuhu, wa Ibrahima, muka riki alƙawari daga Annabi Ibrahim, wa Musa, muka riki alƙawari daga Annabi Musa, wa Isa, muka riki alƙawari daga annabi Isa. Wa akasna minhum mithaqan galida, wayannan sai muka riƙe alƙawari mai ƙarfi mai tsanani a wurin su. Kai Nuhu, kai Ibrahim, kai Musa, kai Isa, in na aiko ku kuna gabatar da manzancin ku, sai annabi Muhammadu gashi ya zo ya gaskata cewa ku annabawan Allah ne, manzon Allah ne, za ku aji annabcin ku ku bi shi? Suka ce Allah, mun yi alƙawari za mu bi shi. Allah ce ku riƙe alƙawari, ni ma na riƙe alƙawari, ku shaida, ni ma na cikin ku masu shaida. Shi kenan. To a nan an ce portfolio ɗin da Allah ya bi bayan ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama minka, to sai Allah ya tsallake protocol ɗin a matsayin matsayi, sai ya ɗauki protocol ɗin a matsayin wanda ya riga. Tunda annabi Nuhu ya riga Annabi Ibrahim zuwa, sai aka ce minka wa min Nuhin, ba ce wa min Ibrahim ba. Amma a daraja Annabi Ibrahim ya fi annabi Nuhu, sunan sai Nuhu, sai Musa, sai Isa. Kun je da hierarchy ɗin yake. Kuma suka amsa. Daga nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya riƙe su. Amma dai babu wanda yana raye ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana annabi ya riske shi. Amma dan wannan alƙawarin ya tabbata, ranar da annabin rahama zai je Isra'i da Miraji, sai da Allah ya tada annabawan nan da manzannin nan duka 124,000, ku zo ku jaddada mubaya'arku ga shugaban annabawa, shugaban manzanni, wanda muka yi wancan alƙawarin nan. To sai bayan ba ku ya zo, ku zo kowa ya ɗibo gaisuwa. Wuya kowa yana ka tashi. Kaga gane annabawan nan ba irin mu ba ne. Kowanne sai da ya zo ya gaisa da annabi, ya jinjina: Allah ya ƙara girma ya Rasulullah, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara wasila da fadila. To ina ga mu bai bayi ja kurici cikon banci, kowane annabi ya bi kai waye ka gane annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi bayan nan wurin mala'ika Jibril ya ce to ai sau za a yi sallah, shi kuma zai je ya anso sallah ne ma ba al'ummar shi nan wurin ba mai sallah. Annabi ce mun shiga layi, na shiga sahun farko, na ɗauka Annabi Ibrahim ne alaihi salamu zai mana limanci. Annabi Ibrahim hayi ya ɗanyo gaba ka, sai Jibril ya ce a Ibrahim koma ba. Sai ya koma inda annabi, ai ya Rasulullah kai ne liman. A sallah fa zai ce a so ashe dama ya iya sallah kenan. Ina ma da fahimci karatun, ashe ya iya sallar dama. Dole Annabi Ibrahim ya koma baya. Eh, kai babansa ne, kai kakan shi ne, amma a nan shi ne babba. Annabi ya waiga ya kalli Annabi Ibrahim, annabi ya wuce gaba, Jibril ya koma bayan annabi, annabawa suna bayan Jibril gaba ɗaya. Annabi ya tada kabbara, ya yi nafila raka biyu. Annabi liman, waye mamu? Sauran annabawa. To waye zakara, waye ladan? Na'am, waye? Na tambaye ku. Na Mala'ika Jibrilu shi ne zakara. In annabi ce Allahu akbar, Jibrilu ce Allahu akbar. Kai, wato annabi ya isa da isa shi. Allah ka kara ma annabi wasila da fadila. Duk wanda bai san girman annabi ba ya taɓe. Duk wanda bai san matsayin annabi ba ya taɓe. Duk mai ƙwarzanar mutuncin annabi, wallahi azimi zai gamu da Allah a kaikaice, ba daidai zai samu Allah ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai mai abin da ya ga dama. Allah ya kara ma annabi daraja, ka kara mai wasila da fadila. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu. Allah ka saka mu shehunanmu da alhairi. Abin da muka faɗi daidai da gare ka ne, Allah ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi da gare mu ne, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyan mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu daga dukkan shari da dukkan haɗari. Farma annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda muka shigo goman ƙarshen nan, Allah ya sa mu gama azumin nan lafiya. Allah ka karo buɗi ga bayan ka dan isar annabinka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الهادي لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.